Imam Muhammad Sabo, lawyer da ke kare Ali Nuhu, complainant ɗin kenan.
To, wani hali ake ciki game da wannan korafi da kuka shigar?
Ai dama an shigar da korafin ne saboda ta zo kotu, kotu ta gayyace ta. To last week bata samu ta zo ba saboda bata da lafiya. To amma week ɗin nan ta zo kuma an samu an zo maslaha, an samu an yi settling case.
Yanzu kina so ki ce mana Ali Nuhu ya janye ƙara kenan ko koya?
Ya janye ƙara. Na yi withdrawing ƙara ranar Tuesday da ya wuce.
To, ko akwai wasu sharuɗa da aka cimma yayin maslahar?
Gaskiya ba saka wasu sharuɗa ba. Kawai dai tun kafin a shiga kotu ta je ta same shi, ta ba shi haƙuri akan ya janye ƙara. To bayan nan ma ta turo manya-manyan elders ɗinsu daga Kannywood, sannan kuma da wasu influential mutane dai a cikin Kano. Ta turo su su ba shi haƙuri.
Yanzu shi kilan
Dai ana gobe case ɗin muka yi magana da shi, ya ce ya janye ƙara kuma ya yafe mata duk abin da ta mishi.
Fim ɗin da a kansa ne aka samu wannan matsala, ya amince zai je a ɗauka da shi ko kuma ya abin yake?
Eh, wannan kuma gaskiya ban tambaye shi ba tunda harkan aikin su ne, amma dai alkali ya sasanta su, ya ce kar ma wannan faɗan ya zama wani abu da zai shiga tsakanin su, su yi kamar sun manta da komai, su ƙara ci business ɗinsu da suke yi, tunda industry ɗinsu ɗaya, aikin su ɗaya, komai nasu ɗaya.
To bayan dai wannan barista, shi ma kakakin kotunan jihar Kano Baba Jibo Ibrahim ya bayyana mana matsayarsu kan wannan sasanci da aka yi.
Babu shakka, wato a jiya shi Ali Nuhu ta bakin lauyansa sun nuna cewa sun janye akan wannan kara, suka sanar da kotu. To kuma ita kuma kotu ta ce tunda already an riga an tura mata da sammaci ta sa hannu kuma, to dole ba za a karɓi wannan janyewa ba sai ta hallara a gaban kotu. Haka ko aka yi, ta zo da lauyoyinta guda uku suka zo kotu. Lauyan ɓangaren shi mai ƙara wato Ali Nuhu ya zo gaban kotu kuma aka tabbatar wa kotu da cewar gashi an janye. Kotu ta tambaye ta cewar me ya hana ta zuwa bayan ta sa hannu bata zo ba, ta ce ba ta da lafiya ne. Daga wannan lokaci kotu ta ce to shikenan, an yafe mata. Daga nan kuma shikenan, tunda lauyoyin duka sun tabbatar da maganar janyewa, kuma kotu ta karɓi janyewansu, aka rufe ƙara. Wannan shine abin da ya faru a kotu.